Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau dai shiri ne wanda tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin, wanda ni Amin Ɗahirin jagoranta, muna tare ne da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan kuma Zarƙifilu Dalhatu Yahuza, wanda zai kasance tare da mu a kowane lokaci a cikin wannan shiri, wanda shi ma mai fashin baƙi ne akan al'amura da ke faruwa ne da kullum. A cikin abubuwan da za mu duba kuwa a yau a cikin zauren na, wato zauren na Siyasar Najeriya a Yau ne yau din, za mu tattauna ne a game da abin da ya shafi dokar nan ta haraji, wanda har yanzu dai wannan doka ake ci gaba da cece kuce a kanta, wanda kuma da alamu dai wato aski ya taho gaban goshi akan wannan doka, domin kuwa kwamitin majalisa da ke tattaunawa akan wannan majalisa akan wannan ƙuduri ya kammala dukkanin shawarwari da kuma tattauna akan wannan ƙuduri, kuma ana sa ran cewa zai miƙa wannan rahoto nashi ne ga majalisar wakilai, majalisar tarayya, domin yi masa karatu na biyu da kuma bayan an yi mishi sauraron jin ra'ayi a game da wannan rahoto. Sai dai bayanai da suke zuwa mana sun nuna cewa da alamun dai wannan kwamiti zai iya biya ma ɓangaren zartarwa bukatunsa, domin akwai alamun cewa zai fi nuna amincewarsa da gabatar da wannan doka ta haraji, duk kuwa da irin ƙalubale da wannan doka take fuskanta a ɓangarori daban-daban na Najeriya, musamman ga ɓangaren gwamnoni a arewacin ƙasar nan da ma wasu 'yan majalisa suka fito daga arewacin ƙasa da 'yan majalisa suka fito daga yankin kudu maso gabashin Najeriya, da kuma ƙungiyoyi daban-daban, har ma da malaman addinai da suka rinka fitowa suna ƙalubalantar wannan ƙuduri. Amma ita kuwa ɓangaren zartawa, wato gwamnatin Najeriya, ta yi ƙememe akan wannan ƙuduri, tana ganin cewa aiwatar da shi ne mafita. To da haka a cikin wannan shirin za mu tattauna mu ji shin ya wannan doka take, wani hali ake ciki a yanzu, sannan kuma menene ƙalubalen da za a iya fuskanta muddin aka yi ga aiwatar da wannan ƙuduri, sannan kuma me ya rage wato sauran masu ruwa da tsaki akan wannan doka su yi domin ganin su ma sun ba da tasu gudunmuwar akan mafi abubuwan da mafi akasarin al'ummar ƙasa suke buƙata. To Gambo, bari mu je kai tsaye a game da ita wannan doka ta haraji, wanda yake a yanzu ana ganin kamar aski ya taho gaban goshi ne, tunda lokacin da aka yi karatu na ɗaya aka yi na biyu, abin ya tada husuma sosai, kuma sai aka miƙa wannan ƙuduri ga ɓangaren wani kwamiti na wucin gadi kenan za a ce, domin ya je ya yi karatu akan ko kuma ya je ya nazari akan wannan ƙudurin doka. A ƙarshe a yi har ma irin bita, sai kuma a dawo zuwa majalisar, sannan a zo a yi karatu na uku. Wanda yake da yawa dai wasu na ganin cewa ɗaya cikin biyu ne, ko dai wannan ƙuduri ya tsallake ko kuma a wurgo ta bayan gida. Ba mu san dai cikakken abin da ya faru, sai dai Hausawa sukan ce wai inda baki ya karkata nan ne miyau ke zuba. Kuma da alamun ƙila wannan bakin zai fi karkata ne ta ɓangaren gwamnatin tarayya, sai dai ba za mu tabbatar ba tunda komai na canzawa, abu ne a duhu. To saboda haka nan me ka fahimta a game da wannan kwamiti, wato inda ra'ayin wannan kwamiti fi karkata?
Alhamdulillah Malam Aminu da wannan tambaya, kuma barkanmu da shiga sabon shekara 2025. Malam Aminu, kafin mu je ga wannan kwamiti na Majalisar Dattawa a ƙarƙashin, wato sub committee na Majalisar Dattawa a ƙarƙashin shi Senator Abba Moro, wanda shine mafi shugaban mafi rinjaye 'yan majalisar dattawa, wanda aka ba su wannan wato kaman daman bin aji ra'ayoyi akan wannan soyi na harajin ƙasa wanda ake so a yi. Duk da kamar da kace a tambihinka, wannan dokan soye-soye akan harajin ƙasa ya sha samun suka daga wajaje mutane da dama. Akwai kamar da kace mitin ko kuma taron da aka taɓa yi a Arewa, inda gwamnonin jihohin Arewa guda 19 suka kawo kukansu akan cewa gwamnatin tarayya kada su kuskura a aiwatar da wannan dokar haraji na 2024, wanda kuma bayan su a gwamnonin ma akwai sarakuna wanda suna wajen wannan taron.
haraji
Akwai su kaman mai martaba Sarkin Musulmi a Sa'ad Abubakar da sauran manyan sarakuna na Arewa, wanda su ma sun yi kuka akan kada a aiwatar da wannan dokar haraji na 2024.
huɗu, Malam Aminu. To wannan kwamiti, kafin in je ga wato bayan sun yi zama awa 2 a abin da ake cewa closed door, suka fito da za mu ce ba'asin bayan taro, bayan sun dudduba duk mai yiwuwa a kai. Za mu ɗan waiwayi bayan, Malam Aminu, mu dubi akan cewa wannan dokan haraji ta ƙasa wanda shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya kai gaban majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai a shekarar da ta gabata, a farkon shekarar da ta gabata, wanda ya kawo cece in ce kamar da ta faɗa. Wannan dokan, sabon fasalin dokan haraji na ƙasa na 2024, Malam Aminu, ta ƙunshi abubuwa ne a ciki guda huɗu, Malam Aminu, wanda za mu ɗan yi bayani, mu waiwayi bayan mu ma wanda ba su dinga bin wannan abin da ke faruwa akan ita maganan dokan harajin a ƙasa da ake so a mata fasali ba.
haraji
Na ɗaya, a cikin wannan kudirin tax bill ɗin akwai abin da ake cewa tax bill, wato ita wannan wato dokan harajin wanda ake so a yi kamar za mu ce soyi ne ga baki da duk abin da ya shafi a cikin wannan dokan haraji ɗin. Na biyun kuma akwai abin da ake cewa tax administrative bill, wanda ita kuma wannan dokan tana magana ne yadda za a dinga gudanar da ayyukan karɓan haraji a ƙasa gabaki ɗaya. Sannan kuma na uku, Malam Aminu, akwai Tax Establishment Board Bill, wanda ita wannan hukumar da muka santa da sunan Federal Inland Revenue Service za a sauya mata suna zuwa Nigerian Tax Board. To na hudun kuma shine akwai wanda kullum mun sani a tun a da a cikin tsohon dokan ƙasa, harajin ƙasa, inda ake ce mata Joint Tax Board, wato inda jihohi suna haraji ma wasu kasa, wasu abubuwan da suke kamfanonin da suke kasansu da kuma masu harkan yau da gobe na kasuwanci a wannan jihohin nasu. Sannan kuma gwamnatin tarayya tana haka. To idan aka samu abin da ake cewa cikas ko kuma cin karo a tsakanin harajin da ake a jiha da kuma da na gwamnatin tarayya, to wannan ita ce kaman za mu ce kotun da ake zuwa ne a warware inda ya kamata a harkan haraji, Malam Aminu. To amma wannan dokar fasali na 2024 wanda shi Ahmed Bola Tinubu ya tura ga 'yan majalisan wakilai, kuma har aka yi wannan zama na joint sitting, kuma ta zo gaban majalisar dattawa, wanda kamar da ka ce a tambihinka ya wuce karatu na ɗaya, karatu na biyu, wanda in baka manta ba, Aminu, a shekarar ta gabata a watan 28 ga watan Nuwamba ke wuce wannan karatu na biyu din, inda kafin ta kai wannan din, baka manta, Malam Aminu, kuma ga masu sauraron mu kuma kallon mu in za su tuna, an yi abin da za a ce goge gemu da gemu, wanda akwai dan majalisan dattawa mai suna Ali Ndume daga Borno, jihar Borno kuma Borno ta Kudu, inda ya nuna akan cewa an satan shigar da wannan maganan dokar fasalin dokar na reform, tax reform din a cikin jerin ayyukan da kuma abin da suke gudanarwa a gaban majalisa ba tare da an bi hurumomin yadda ya kamata a yi ba. Wanda Malam Aminu, baka manta ba, har abin ya kawo cece in ce a wannan lokacin, wanda in za ka tuna shi mataimakin majalisar dattawa, wato Maliya, wanda ake yawan kiran shi Barau Jibrin, ya kawo wasu kalaman da ba su dace ba a wannan lokacin, aka ƙoƙarin gyara, wanda kuma ganin haka cewa an samu 'yan ƙasa sun yi turnaki akan wannan dokar, fasalin dokar haraji na ƙasa, shine aka haɗa aka kafa wannan a majalisan dattawan kenan, aka kafa wannan kwamiti din wanda ke ƙarƙashin shi Abba Mori, wato mabi rinjayen 'yan majalisan dattawa, shugaban yau marasa rinjayen a majalisan dattawa. Kuma a cikin membobin shi ma akwai Monguno, wato Sanata Monguno daga Borno ta Arewa, sannan akwai irin su Adamu Aliero da sauran makamantansu. Amma abin da ka faɗa ne, Malam Aminu, wannan kwamiti din sun sha zagaya, ko kuma za a ce an ce akan cewa, kuma mun san akan cewa wannan dokar haraji ta ƙasa din an yi kamar da wani suka dinga cece in ce, kamar da muka faɗa da ɓangaren gwamnonin arewa, Da ɓangaren sarakuna, da ɓangaren kungiyoyi kamar da ka faɗa, kamar su ƙungiyar dattawan Arewa, a kuma ƙungiyar tuntuɓan 'yan Arewa wato ICF, akwai kuma ƙungiyar Northern Democrat, wato League of Democrat. Duk wannan ƙungiyoyin da sun yi suka akan cewa lalle a ƙoƙarin duba wannan dokan haraji na ƙasa na 2024 wanda ba Ahmed Bola Tinubu yake ƙoƙarin so a ta zama kamar doka, wato bill ɗin kenan ta zama doka. Wato Malam Aminu, wato wannan bill ɗin na kashi ɗaya, na biyu, uku da huɗu da nake magana a nan ya kawo cece a ƙasar nan, wanda mafi yawa in muka ci gaba, na san a cikin maganar nan da muke yanzu za ga akan cewa har a yanzu da muke magana, duk da cewa wannan kamiti ɗin sun ba da nasu rahoto ɗin, a ɓangaren ita masu zartarwa wato gwamnatin tarayya, akwai shi Attorney General na ƙasa wato Lateef Fagbemi wanda yake cikin wannan kwamiti ɗin. Sannan kuma akwai shi shugaban hukumar tattara haraji na ƙasa wanda ake ce mishi Zacch Adedeji. Sannan kuma akwai ma wato shugaban Revenue Mobilization and Fiscal Commission wato Muhammad Bello yana cikin wannan kamiti ɗin, Malam Aminu. Sai uwa uba shi chairman wanda aka ce zaga a dubi duk abin da ya kamata a yi gyare-gyare a cikin wannan ita dokar haraji ta ƙasa, wato wanda ake ce mishi wato Mr. Taiwo Oyediji. To Malam Aminu, wannan abin da suna ƙoƙarin gaya ma 'yan ƙasa ne yanzu akan cewa duk abin da ya kamata a yi na mafi magana a cikin wannan dokar haraji ta ƙasa wanda ake magana ake kuka a kai, Malam Aminu, shine maganan wato inda ake maganan VAT, inda ake cewa akwai wasu jihohi a nan kasan, wato kamar jihar Lagos.
A yankin Lagos kenan.
Yawa, yankin Lagos, yawa, kudancin Najeriya, da kuma har Rivers, da kuma nan a babban birnin tarayya Abuja. Idan har aka aiwatar da wannan dokar ɗin, ana ganin cewa akwai abin da ake cewa inda ake sarrafawa ba inda ake kawo aikin ainihin kayakin da ake sarrafa da sauransu, wato ma'ana kamfanonin da suke wajen su za su dinga kwasan kashi wajen 70 da wani abu na kuɗin harajin aka tara, kuma abun da ya rage za a ba ma wasu jihohin da ba sa iya, ba su da abun da za su iya su kawo akan teburin gwamnatin tarayya wanda za a ce ana rabo da shi. Malam Aminu, in ka bibiya a wannan lokacin maganan VAT da sauransu, za ga akan cewa akwai wasu jihohi a nan arewacin ƙasar nan, in banda kamar jiha kamar ita Kano wanda za ta iya ta ce ta samu kuɗin shiga sosai, su kuma jiha kamar irin su Kaduna da za su iya su kawo kuɗin shiga sosai. Akwai jihohi wanda in ka je arewa maso gabas, wato a cikin maganan wannan tax reform bill ɗin yadda aka tsara da farko kafin duk wannan gyare-gyaren ake ce ake so kuma za su je karatun ƙarshe ɗin nan, ai an nuna kamar jihohi irin su Yobe, su Taraba da su Bauchi da Gombe da sauran makamantansu, kashin da za su samu na kaso bai ko 0.2 da wani abu ba ne, illa irin su Borno da sauran makamantansu. Ina cikin irin abubuwan kukan da wannan gwamnonin jihohin da muke da su na arewa da muke da su a nan, wato a jihohi 19 suka da kuma masana irin masu ilimin sanin harkan haraji a nan 'yan arewa, 'yan abin da muke cewa theocrats, ga kan cewa idan aka ce an aiwatar da wannan dokar fasalin tsohon da sabon dokar ƙasa, za a cutar da wasu ɓangarorin da suke kasan nan, Malam Aminu.
To yanzu misali, tunda su wannan kwamitoci da alamun dai sun dage akan, kuma akwai yiwuwar ba mamaki idan sun kawo wannan rahoto zuwa majalisa, ya rage abin da majalisa kuma za ta yi. Nan da ake sa ran bayan an ɗan jira yin al'umma wanda yake wannan ba abu ne wanda yake da ba lalle ba ne ya canza komai. Wasu na ganin cewa idan gwamnati tana da sha'awa, ta san da hanyoyin da za ta bi domin a ga cewa ba a ba wa al'umma da za su fito su kyamaci abin wato dama wasu sai kila ana iya nuna siyasa. Idan ma an je irin yankunan karkara ma ba a wayar da kansu ma fahimci abin da dokar take nufi ba, kansu yana cikin duhu. Idan kuma ka je kamar yawanci birane, za a ga cewa ba kowa da kowa ma za a ba shi damar ya shiga gurin da zai bayyana ra'ayinsa ko kuma ya je ya rubuta, ya je rubutu akan batun wannan doka. Ana iya mai da abin siyasa, yadda ta jam'iyya mai mulki ta ɗaya mutane za su je su yi mata abin da suke so. Kila ba mamaki a cikin kashi 100 na mutanen da za a kai, sai ga kusan kashi 80 sun nuna goyon bayan su. Kila kashi 20 ne waɗanda za a bari wanda ba su nuna goyon bayan su, domin dai a nuna alamun dai wato ba bai ɗaya aka yi ba. To kaga wannan ba za a ce abu ne wanda zai iya takawa abin birki ba. Idan kuma ya dawo majalisa har ya tsallake wannan kwamiti din, irin shawarwarin da kwamitin suka bayar, mafi akasari za a ga majalisa da ita take aiki. Kuma bisa irin rahotannin da muka fara samu, da alamun kwamitin nan ya fi karkata akan goyon bayan aiwatar da wannan doka. To kaga idan ya dawo majalisa komai na iya faruwa. Saboda kana ganin cewa idan misalin majalisa goyon bayan ta nuna goyon bayan ta akan wannan ƙuduri a karatu na uku, me zai faruwa?
To Malam Aminu, wato abinda ita wannan kwamiti ta kira 'yan jarida a majalisar dattawa suke bayan zama na sirri na awa 2 suke nuna ma 'yan jaridu akan cewa wannan dokar fasali na 2024 wanda ake so ta tsallake karatu ta uku ta zama doka. Malam Aminu, abinda shi wato chairman na wannan kwamiti din, wato Abba Mori, da kuma shi Zak Ade Diji yake magana, sun nuna ma 'yan ƙasa ko kuma 'yan jarida, kai misali abinda zan ce ba 'yan ƙasa ba, akan cewa duk wasu abubuwan da ake kuka a ciki sun yi gyare-gyare a kanta, kuma za a yi duk abin da mai yiwuwa ne da ba zai cutar da 'yan ƙasa ba. A faɗan su kenan, Malam Aminu, abin da suka gaya ma 'yan jarida kenan. To amma kuma abin da kamar da ka faɗa, ai ina ganin har a yanzu abin da ita wannan 'yan majalisar dattawa suke ƙoƙarin saurin nalle-nalle akan cewa sai ta zama doka, ina ganin sun yi saurin yin wannan abun, kamar da shi ɗan majalisar dattawa mai wakiltan na yadda na faɗa na arewa maso kudu a jihar Borno, wato Ali Ndume, inda yake kuka a kansu. Ya kamata a ce, Malam Aminu, ba wai kawai kamar da kace za a ɗan ɗibi wayansu mutane ne kalilan a cikin ƙasar nan, wanda mun san cewa muna da wato yawan ƙidaya nuna akan cewa muna da mutane kimanin wajen miliyan 200 da wasu abu, wanda dai sun san abin da ya kamata akan abin da wannan zai shafi ƙasar nan gabaki ɗaya. Malam Aminu, kamata a ce wannan kwamiti ɗin sun yi ziyarci jihohi da muke da shi a wannan ƙasan, jihohi 36. Ko da shike wannan chairman na wannan kwamiti a fiscal allocation, wato shi Taiwo Ade Oye Diji, abin da ya faɗa akan cewa sun ziyarci wato ƙungiyar gwamnoni na ƙasa, wato Governors Forum. Amma wannan ƙungiyar gwamnonin ƙasa, Governors Forum ɗin, har sau ɗaya ko biyu ba su ba su dama sun zauna da su, sun gana, sun nuna musu me da me da kuma abin da inda aka matsaya ba. Sannan Malam Aminu, za ka ga akan cewa abin da shi a Taiwo Ade Oyediji kai, wato chairman committee na fiscal on tax ɗin, wanda aka bashi wannan dama ya zaga da membobin shi su jin ra'ayoyin 'yan ƙasa. Abin da ya sake nuna a nan akan cewa banda a cikin jihohin da muke magana, gwamnoni 36 muke da shi, Malam Aminu, banda gwamnan jihar Kaduna da wani gwamna guda ɗaya, duk sauran ba su ba su daman sun zauna da su a tattaunawa ba. Amma wannan ba zai ce kuma zai hana su su yi abin da ya kamata ba ne, Malam Aminu, saboda in ka duba za gan akan cewa ai a cikin kwanakin nan ma, ko za mu ce ranar Litinin ɗin nan in baka manta ba, akwai gwamnan jihar Bauchi, wato Senator Bala Muhammad, inda ya yi magana yana mai da martani akan shi mai magana da yawun shugaban ƙasa a harkan 'yan jarida, wato Dare, inda yake magana a ranar da ake zaman a ranar mazan fama, wato Army Remembrance Day, inda yake suka akan cewa waɗansu suna suka ne ba tare da su nuna irin wajen sanin ya kamata a kan abin da ya shafi harajin, wato fasalin canjin dokan harajin ƙasa ba, wanda ba mu tsammanin irin wanda yake irin wannan kujerar zai irin wannan ma martani ma irin su gwamnoni da sauran makamantansu. Abinda Bala Muhammad yake magana a nan, Malam Aminu, ya ce akan cewa Bai kamata a yi, muna cikin dimokuraɗiyya ne, Malam Aminu, kuma dimokuraɗiyyar da muke ciki shine a sa'ilin lokacin da shi shugaban Ahmed Bola Tinubu ya zagaye ƙasar nan yana neman kuri'an 'yan Najeriya a yadda da shi ya zama shugaban ƙasa, ai bai kawo maganan cewa zai yi wani soyi na dokan fasalin dokan harajin kasa ba. So kuma abin da ya kamata a shine, tunda ana harkan dimokuraɗiyya ne, mutane su ƙasa sun nuna akan cewa wannan harkan fasalin dokar harajin ƙasa wata ƙoƙarin hanya ne kuma a sake a jefa mutanen ƙasan a cikin halin da muke ciki na kakani kayi, wato misali na tattalin arziki da kuma halin da ake ciki na tsadan rayuwa da sauran makamantansu, wanda kuma a faɗan shi gwamna ya nuna akan cewa ko harajin da ake biya a irin wato wayan da ake buga da sauran makamantansu da kuma kayan abincin da in ka je irin manyan shagunan kasa da ake sayayya da sauran makamantansu, Malam Aminu, a kowannan element ɗin ita harajin a jiki, sannan kuma a ƙara ma 'yan ƙasa ba daidai ba ne. Yana kuma duba akan cewa a yi abin da ake cewa transparency, wato a faɗi gaskiya, a tsage gaskiya Eh, gaskiya da gaskiya kuma adalci, a nemi ra'ayin mutane a ji inda fi karkata, ba wai a dinga shugabanci kawai sai abin da ake ganin na son zuciya.
akan adalci.
Duk da cewa su gwamnonin ma ba su bayan suna ta kawo irin wannan suka na ma'ana, su nuna akan cewa duk da cewa akan cewa kuɗi shiga zai yi yawa ma ita gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomin da muke da shi a 700 da wani abu a ƙasar nan ɗin. To amma abin dubawa shine a dinga duba wasu abubuwan da ba wai sai an tsawala ma 'yan ƙasa ba, Malam Aminu. To bayan wannan ɗin kuma na Malam Aminu, su gwamnoni da suka wannan tsoka ɗin, Malam Aminu, a ranar Litinin nan da ta wuce ma, in baka manta ba, a jihar Oyo akwai taron da aka yi wanda shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa, wato Ajure, inda ya magana akan cewa lalle lalle wannan kamitin a ƙarƙashin shi Taiwo Oye a Diji ɗin ya kamata a ce sun je sun yi zama da su 'yan majalisa, 'yan ƙungiyar kwadago, wanda su ma suna da masu ilimi ta harkan shari'a, ta harkan haraji, sauran makamantansu, a yi zama da su. Saboda, Malam Aminu, a cikin wannan kudirin dokar haraji ta ƙasa, Malam Aminu, akwai inda aka a cikin wani section ɗin da ya nuna akan cewa duk wanda yake ma'aikacin koda ta gwamnati ne yana karɓan albashi a mafi kankanta abin da ake cewa 70,000 da muke magana, wato in ka buga a lissafi a shekara, kaga mutum zai karɓi wajen 840,000, Malam.
A shekara.
A shekara, Malam Aminu. To kuma duk idan har za ka karɓi albashi a shekara ya kai 840,000 a shekara, to dole ne sai ka biya haraji. To an kaman gwamnati za ta baka ne da hannun dama su kuma ƙwace da hannun hagu, Malam Aminu. To kuma za a sake jefa 'yan ma'aikatan gwamnati da kuma wanda bai da ƙarfi sosai ko da ɗan kasuwa ne a cikin wani hali in aka zo maganan wannan tarnaki ta ga wannan dokar haraji ta ƙasa, Malam Aminu.
To yanzu misali kana ganin tunda wannan abu an kai ga wannan matsayi, kuma bisa dukkan alamu dai a ƙarshe abu ɗaya zai faru kamar na faɗa ɗin ɗazun, ko dai wannan a haraji ya zama doka wani za ta yi aiki da ta a ƙasa akan ɓangaren haraji, ko kuma a dakatar da wannan doka. Amma bisa kai nazarin da kai duka kowane ɓangare, na san wannan batun doka tun da aka bullo da ta gamba ke ta faman nazari, ke ta faman bincike a kai, sa ko yanzu da ke faman mana fashin baki ke ka saka mu a cikin aji. Me kake ganin zai faruwa?
E to Malam Aminu, a ƙarshen magana dai, a yayin da na duba, dole ne ita majalisar dattawa ɗin, na ɗaya za su yi ma gwamnati abin da suke so ne, Malam Aminu. To amma kuma ina kira kafin a fara maganan cewa jin ra'ayoyi da na mutane wanda ya kamata a ce an ji shi tun da farko. Abin da ya kamata a yi, Malam Aminu, dole ne maganan jin ra'ayin 'yan ƙasa a yi shi a majalisa. Sannan kuma yanzu zaɓi ya rage ma 'yan majalisan dattawa ɗin wanda suka san cewa idan har aka yi wannan abu zai kawo a tsikas ga harkan dimokuraɗiyya ko kuma dai a sa mutanen ƙasa a cikin wani hali na tsadar rayuwa da kuma talauci sosai, su san abin da ya kamata su yi. Saboda ai dimokuraɗiyya dama ta nuna akan cewa ai ba dole ba ne kuma idan aka ce an kawo wani wata doka na ƙasa ana so a yi shi, a kuma bar shi akan cewa lalle sai wannan dokar ɗin ta zama doka ce a taƙaice. A dole ne kuma a su ma su yi amfani da abin da ake cewa dimokuraɗiyya, su yi abin da ya kamata su kawo sauyi ko canji akan wannan abin na maganan dokar ƙasa ta ƙasa, insha Allah.
To yanzu ga misali, tun da dai an kai ga wannan matsayi, ana ganin cewa wannan doka dai kam, kamar yadda kuma na bayani, akwai alamun cewa sai an aiwatar da ita. Saboda haka ina ganin za mu bar ka nan, wato kai ma ka numfasa, tunda akwai wani babban bako namu da ya shigo a cikin wannan zaure, muna cikin wannan tattaunawa, sai mu ji shi kuma a nashi tunanin. Na san ba zai dan yi mana fashin baki mu ji menene ma babban abin da ya sa su ɓangaren zartarwa suka dage, wato suna ganin cewa kamar idan ba aiwatar da wannan dokar haraji ba, kamar gwamnati ma ba za ta bi ba. A Zulkifli, kana ganin cewa a naka nazarin da kai, menene yasa ɓangaren zartarwa suka dage suna son duk wasu hanyoyi da za su bi, duk wani irin suka da ɓangaren majalisar tattalin arziki ta yi, da gwamnoni, da 'yan majalisa, da malamai, ƙungiyoyi suka yi, amma su suna nan akan bakan, suna son da wannan doka ta aiwatar da ita. Kana ganin da alamun akwai abin da suka hango wanda zai haifar da ɗa mai ido ne a ƙasa idan aka aiwatar da wannan dokar haraji, ko kai ina ne naka tunanin ya je?
To, babban dai abin da za mu fara kallo a kan wannan, babban dalilin da ya sa ba kar ma mu kalli majalisar zartarwa, saboda ba duka majalisar zartarwa ta amince ba. Gwamnoni suna cikin majalisar zartarwa ba su amince ba. Wasu daga cikin manya-manyan, wasu daga cikin mafi akasari, akwai jawaban da ke nuna cewa wasu daga cikin gwamnoni ma gabaki ɗaya sun nuna ba su jin daɗin wannan abu, musamman idan ka duba yankin arewa.
Wasu daga cikin gwamnonin da za a ce ko?
Malaman addini, shugabannin yankuna, dattawan arewa da kuma masana kan tattalin arziki. Kowa ya san babban dalilin da yasa wato shugaban ƙasa yake so dole dole, ko ana so ko ba a so, ga irin furucin da ya yi na cewa dole sai an tabbatar da wannan doka, saboda kawai ka'idar dokar da ya anso wurin wato Bankin Duniya da kuma wato ƙungiyar ba da lamuni ta ƙasa gabaki ɗaya.
Amma shi bai fito ya faɗa haka ba.
Shi bai faɗi ba, amma ita kanta wato ƙungiyar ba da lamuni ta ƙasar ta faɗi cewa wato Tinubu ya cika musu sharuɗan da suke so. Saboda haka za su ba shi cikon kuɗaɗen da suka yi alkawarin za su ba shi. Kuma kowa ya san duk ƙasar da ta ƙaƙaba ba al'ummar ta haraji, babban dalilin da yasa ta yi haka nan, ta samu wani yarjejeniya ne daga kamfanona ko kuma in ce bankunan da suke ba da lamuni na za a ba su wasu kuɗaɗe. Ganin su idan an ba su wa'annan kuɗaɗen za su fita cikin wannan ƙangi. Matsala ta ɗaya kenan. Sannan kuma babban dalili na biyu, shugaban ƙasa tun shekaru da dama da suka gabata, sama da shekaru 20, mutum ne wanda yake gurin cewa dole sai an nuna bambanci tsakanin Lagos da kuma sauran jihohin Najeriya. Sannan kuma shi kan shi Attorney General, wato ministan tsaro, ministan wato shari'a na ƙasa, shi kan shi yana cikin waɗanda suke rajin wannan tsarin, dole dole sai an sa Lagos ta zama ita ce kan gaba akan kowace jiha da muke da su cikin jihohin Najeriya gabaki ɗaya.
Saboda kila ko ta fi samar da kuɗaɗen shiga a ƙasa kenan ko?
Kuɗaɗen suna shigowa ne ta aljihunta, amma ba su ba ne asalin waɗanda suke consuming ɗinsu. Yanzu ka ɗauka kamar misalin National Assembly, 'yan majalisunmu da sanatocinmu mafi akasarinsu daga arewa sun ka fito. Saboda mu muka fi yawan jihohi, mu muka fi yawan yankuna, mu muka fi yawan wato ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne, na arewa sun fi yawa. Ƙananan hukumomi.
Dole ne wakilanmu sun fi yawa. Ko ina ka duba su ne. Sannan ko da motocin da suke saye miliyan 100, miliyan 120, da kwangilolin da ake ba su, idan ka duba harkokin wato constituency project, wayannan kayayyakin da suke shigowa da su, misali idan ka ɗauka kamar irin sola haka da wasu abubuwa na masarufi, injina niƙa, injinin markaɗe, mashina da ake sauwa, idan an biyo da su an shigo da su ta ruwa, ta Lagos za a shigo da su. Wannan harajin ya samu ya shiga cikin ta jihar ne, amma kuma ba su ba ne asalin masu cin wayannan. Kowa ya san Lagos ta hona ta honi, ba asalin masu consuming din su ba ne suke cikin Lagos. Kowa ya san inda adadin mafi yawan mutane suke, suna cikin arewa. Kuma mu ne muka fi consuming ɗin abubuwan nan. Saboda haka gaskiya babu adalci cikin tsarin wato canza tsarin haraji, domin abubuwan dai suna shigowa ne ta Lagos saboda albarkar ruwa da take da su. Idan kuma aka duba in aka jaye wannan, to babu dalilin da zai sa a ce wai dole dole ko menene ya shigo ta nan haraji ta nan zai kasance, kuma su za su fi amfana.
Sannan kuma yanzu ya ƙara zama izina gare mu da kuma gwamnonin arewa da kuma 'yan majalisunmu, saboda an riga an nuna mana cewa yanzu ba demokradiyya ake yi ba, ana mulkin mallaka ne. Wannan fili ƙararra za mu fito mu faɗi wannan abubuwan. Kowa ya san da cewa ba a buƙatar wannan tsari na haraji a mashi wani public hearing. Kowa ya riga ya san da cewa al'umma suna adawa akan wannan lamarin. Sannan idan za a yi ittiki, a yi ƙidan, a jefa ƙuri'a ɗaya bayan ɗaya, kowa ya san da cewa wannan doka ba za ta wuce ba, saboda mu yankunan mu muka fi yawa. Sannan kuma wakilanmu, musamman 'yan majalisun tarayya, wallahi muna yaba musu akan wannan fanni. Sun yi iya ƙoƙarin su na ganin cewa wannan lamari ba zai wuce ba, musamman waɗanda suka fito daga yankin arewa. Amma abin ya gagara. Shi kan shi shugaban majalisar, Speaker Tajuddin Abbas, Honorable Tajuddin Abbas, shi kan shi abin ya kawo mashi kakani ba, ya haƙe shi ga wuya, ya rasa yadda zai yi da lamarin nan. Saboda ga budget na 2025 ba a riga aka kai ƙarshen shi ba, ba a riga aka sa mata hannu ba, kuma ba ta yiwuwa a sa mata hannu da wa'innan maƙudan kuɗaɗe over 48 trillion ba tare da an canza wannan tsarin na haraji ba. Dole ne sai an samu daidaito, an samu amincewa in har ana so abin nan ya yi tafiya da daidaito hannu da hannu. Sannan kuma ga ƙarin ƙa'idar da an ka bullo da ita na ganin cewa shekara ta 2024 abin da aka tsara na budget, musamman idan muka duba akan capital project, babu wani abu da aka yi na a zo in kula gare shi. Ana so yanzu wannan shekarar a ci gaba da aiki da budget ɗin 2024, sannan kuma a ci gaba da aiki da budget ɗin 2025, sannan a ƙaƙaba ma mutane haraji.
Wato abin ya yi yawa.
Wayannan abubuwa guda uku idan suka taru suka haɗe ma al'umma, duba da kuma irin yanayin da ake ciki, gaskiya abin da shugaban ƙasa yake nema zai same shi.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, wato shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda ke zo muku kai tsaye da kanin gidan talabijin na TNB. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa da tattauna akan wasu batutuwa akan irin shawarwari da ya kamata a ce su gwamnonin arewa su ɗauka, har ma da sauran masu ruwa da tsaki a arewacin Najeriya, muddin dai idan ta kai ga aiwatar da wannan doka, domin a ga cewa akalla dai wato wannan ɓangare ba a yi mishi wato mummunar illa da ake tunanin za ta iya faruwa ba. Da haka nisa ku dakace mu, idan muka dawo din za mu ɗora. To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Gambo, idan na zo gare ka batun wannan doka ta haraji dai, tunda dai bisa dukkan alamu a ƙarshe dai ana ganin inda abubuwan suka karkata. Wato shi dai baki ya karkata ɓangaren zartarwa, kuma an ce dama inda baki ya karkata nan miyau ke zuba. To da alamun dai wannan doka sai ta kai ga aiwatar da ita. Saboda haka idan hakan ta riga ta tabbata, tunda yanzu ana tunanin sai dai a nemi kuma wata mafita, kana ganin wani irin tsare-tsare ya kamata a ce su gwamnonin arewa da ake tunanin cewa kamar ita wannan dokan idan hakan ta aka wata da za ta fi wa arewacin Najeriya illa ne, wani irin tsare-tsare kamar su fara ɗauka domin a ga cewa illar da ake tunanin wannan doka za ta yi wa arewacin Najeriya ɗin wato abin bai munana ba?
To Malam Aminu, ai maganan idan inda ta karkata ita majalisar dattawa, ana ganin akan cewa wannan fasalin doka ta haraji na ƙasa wanda ta je a muke tunanin bayan kwamiti na ɓangaren masu zartawa da kuma ɓangaren masu yin doka, sun kwamitin sun fada wato sakamakonsu, kuma kamar da ka ce watakila shi shugaban ƙasa abin da yake buƙata za a mishi bayan abin da Zulkifli ya faɗa kan cewa a irin su bankin lamani da sauran masu ba da kuɗin abunan wato kuɗin basussuka ma ƙasashen duniya, wanda ita wannan gwamnatin tabbas mun sani cewa a kullum tana cikin maganan karɓan bashi da sauran makamantansu, tana so ta ma ita wannan wayannan ƙungiyoyin ko kuma bankuna ɗin cika a alkawurkan da ta yi da su. To amma abin da ya kamata Ya yi la'akari da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, kamar da shi Zulkifli ya faɗa kanta cewa ya sani akan cewa wannan dokar haraji na 2024 wanda yake so lalle yana ganin cewa zai samu amincewa ko yardan 'yan majalisar dattawa ta zama doka, ta sani ya sani kuma za mu gaya mishi gaskiya akan cewa za ta iya cin shi, saboda arewacin ƙasar nan nan ne ake da kuri'a inda ya kan kamata. Misali zan ba da guda ɗaya, jihar Kano. Misali zan sake bayar jihar guda na biyu, Katsina. Misali kuma ka je har jihar irin su Borno, misali irin su Bauchi da su Gombe da sauran makamantansu, wanda a wannan dokar in aka aiwatar da shi, Malam Aminu, kar ka gaya mun akan cewa duk da wannan cewa an yi gyare-gyare a cikin su jihohi irin su Yobe, su Taraba da sauran makamantansu, 0 zuwa ɗigo kashi ɗaya ma na percentage ba za su samu kuɗin shiga ba kamar da ke magana. Abu da ka kawo in kawo hankalin yan gwamnati mu sani kenan, sani akan cewa abin da suke samu na kuɗin shiga za ta yi ƙasa sosai. Sannan kuma su sani akan cewa idan ba su iya sun ma 'yan talakawansu abin da ya kamata na roman demokradiyya ba, kuma shine abin da suka dinga campaign da shi, ba a yi campaign akan cewa za a yi maganan tax reform a ƙasar nan ba, Malam Aminu, za ta ci su kuma za su ci kowane gwamnan da yake cewa yana cikin kare na farkon sa na biyu zai je to ya sha ruwan sanin cewa abin da zai faru da shi kenan. Shi ma shugaban ƙasan muna ja kunne shi akan cewa ya dubi amfani da ido da kuma hankali na basira, ya sani akan cewa bai nuna a lokacin da ke neman wannan kujeran akan cewa zai yi wannan magana tasu, duk da cewa akwai wasu abubuwan da ke ciki za a ce na cewa kuɗin shiga da sauran makamantansu, amma ba shi ba ne. Yanzu muna cikin hali na tsadar rayuwa, muna cikin hali na talauci da sauran makamantansu. Malam Aminu, dole mun gaya ma gwamnati ne gaskiya da san abin da ya kamata su yi, su yi gyare-gyaren nan, umma gyare-gyaren nan, umma yadda wannan dokar fasalin harajin ƙasan za a yadda ita kuma ya rage kamar da muka sha faɗa, muna kuma za mu ci gaba da faɗa ma 'yan majalisar dattawan ɗin akan cewa mafi yawa a wannan majalisa ɗin, Malam Aminu, mu ne 'yan arewa suke wajen. Mun san irin jajirtattu irin su Ali Ndume, mun san irin jajirtattu kamar irin su Abdul Ningi da sauran makamantansu. Sannan kuma za mu kama shi ma Maliya ma mu dan yafe mishi, ya san abin da ya kamata ya yi. Wannan kudirin dokan haraji ta ƙasa ɗin, a yi abin da za a yi a yadda ita, Malam Aminu, a gaskiyar magana kenan. In ba haka ba, gwamnoninmu da muke da shi a arewaci gaba ki ɗaya, abin da suke tunanin cewa za su dinga samu na kaso daga irin wannan abin, kamar da shi Zulkifli ya faɗa, duk wani abin za a shigo da shi a ƙasar nan ta Lagos ta teku ba mu da shi. A lokacin da Muhammadu Buhari yake shugaban ƙasa, an ƙoƙari a ce za a yi maganan ruwa a Baru, ba a yi ta ba. Sannan kuma a yanzu ba mu da wani hanyar da za a ce ana shigo da kaki sai dai a land border. Land border ɗin kuma a yanzu da muke magana, Malam Aminu, mun san irin halin da muke ciki tsakanin Najeriya da Niger da kuma wasu ƙasashen da ake ƙoƙarin kawo tsakaninmu da ƴan uwanmu da sauran makamantansu. To shigo da kai zai zama bala'i. Sannan kuma su san cewa akan cewa gross domestic menene da suke cewa kuɗin shiga da suke shi a cikin jihohin su gabaki ɗaya ba za su sami shi inda suke so ba. A jihohin da muke da shi a nan arewa guda 19, Malam Aminu, idan ka cire jihar Kano, idan ka cire jihar Kaduna, sauran kawai suna ne kawai, la haula wala quwwata illa billah.
To zai na zo gare ka, duk da haka akwai tambaya ne wa Gamba, amma na Gamba ya ɗan yi mani layar zana, wato akan irin abin da ya kamata su gwamnonin arewa su yi.
To ai Malam Aminu, ai
Cewa an samu mafita, wato illar da ake tunanin wannan harajin zai yi, wato abin bai kai ga munana kamar hakan ba.
Haka ne.
Yanzu kusan shine abu idan aka ce maka dole sai an yi, na farko zaka iya yin ga cewa ka hana abu. To amma idan abin ya fi ƙarfin ka, Hausa sukan ce faɗan da ya fi ƙarfin ka mai da shi wasa. Dole an riga ya wata sai dai ka nemi kuma wata mafita.
Haka ne.
Saboda haka a naka nazarin da kuma shawarwari, yau a ce zaka ba gwamnonin arewa shawara idan wannan doka ta tabbata, ta ina zaka fara don a ga cewa an samu sauƙin abin?
To kamar yadda wannan Bala Muhammad Kaura ya faɗi, wato ziyarar da wasu malamai suka kai mashi, ya ce gwamnonin arewa mun riga da mun yi sakaci. Gwamnonin arewa sun yi sakaci ta inda ba su inganta abubuwan na ci gaban yankunansu, sun relying akan gwamnatin tarayya. Wannan abu ya yi muna babbar illa sosai ta inda ba baka tunani. Sannan kuma idan ka duba a babban abin da ya kamata yanzu mu mai da hankali a kan shi, ƙasar noma ce dai Allah ya hore muna ita. Sannan ƙasar nan ta noma, da noman nan aka yi amfani har aka haƙo man fetur ɗin da ake tutiya da shi gabaki ɗaya yankinmu na Najeriya gabaki ɗayanta. So me zai hana mu koma mu je mu yaƙi harkar ta'addancin da ta addabi al'umma, mu mai da hankali akan noma? Sanin kowa ne babu arzikin da ya kai noma.
Duk abin da kake tutiya da shi, gold ne, diamond ne, crude oil ne, wallahi bai kai ga noma ba, saboda manomi bai da hasara. Dukkanin rayuwar mutum ko da yaushe yana buƙatar manomi, domin in babu manomi ba ma za a yi processing ɗin abincin da mutum zai ci ba, balantana har ya rayu. Wannan noma da muke da shi da kiwo da muke da shi, mu mai da hankali a kansu, mu inganta wannan ayyukan, kada mu yi sakaci da su, mu tabbata cewa yankunan mu muna noman da ya wuce ma misali. Idan muka zama na cewa muna noma abin da muke da shi, duk da cewa wato ita ma'aikatan noma ɗin ta koka da cewa shugaban ƙasa bai yi mata abin da ya kamata ba na harkar budget. Idan kuma ka duba wannan ma budget ɗin na shekarar nan, fannin noma ba a saka mashi wasu kuɗaɗe waɗanda suke wadatattu ba ne, waɗanda za su inganta noman da muke da shi arewa. Ko menene zaka ji an yi magana, an yi magana, an ce an ware kuɗin, shin an yi masu releasing kuɗaɗen? Shi yasa ake so ma budget ɗin 2024 a ƙara implementing ɗinta, a ci gaba da aiki da ita a yankin a shekarar nan ta 2025. Sannan kuma mu inganta wato harkokin noman rani ɗinmu, mu inganta kiwo, sannan mu tashi mu ilmantar da al'ummarmu, domin duk al'ummar da ta samu ilimi za ta kauce ma dukkanin wasu haɗurra, kamar yanzu inan matsalar ta'addancin nan da muke da shi, domin shi ne babban abin da yake mai da arewa koma baya. Na tabbata da babu matsalolin ta'addanci irin haka, yadda gwamnoninmu suke ƙoƙarin fita ƙasashen waje, suna so su samu wani collaborations da international companies su zo su inganta wasu abubuwa, da irin kamar da ka faɗi foreign investors haka.
Foreign investors.
Kamar yanzu idan ka duba jihar Zamfara, muna da zinari, yankin Bauchi Alƙaleri an gano crude oil, an zo an yi watsi da wannan abun.
Mai
Me zai hana kuna ta cewa ƙungiyar gwamnonin arewa, ƙungiyar gwamnonin arewa, amma ba ku iya tsina nama al'ummar ku komai? Ku zo ku taru gwamnonin nan ku 19, a hada har da Abuja, duk da dai Abuja mun san yanzu ba namu ba ne. To mu diba gwamnonin arewa 19 su taru, su kira 'yan majalisunsu, su kira sanatocinsu, su ce ga abin da muke so. Ministan budget na ƙasa ɗan arewa ne, a kira shi a ce mashi abin da muke so, duk yadda za a yi a shigan muna da tsarin ƙudurin kaza da kaza da kaza, domin mu ga an haƙo man fetur ɗin da aka samu Alƙaleri, an magance matsalar tsaron da muke da ita. Sannan kuma yunkurin da Umaru Musa Yar'adua ya yi tun farko na ganin cewa an jawo ruwa, mun samu seaport ta Baro, kamar yadda Garba Isa ya faɗi kan cewa Baro an yi clearing ɗinta, an ce za a jawo ruwa, amma ba a yi ba. Ni ina da sani akan abubuwan da suke tafiya Baro. Baro yanki ne wanda muna da asset asset ciki irin na harkar properties. Lokacin da gwamnati ta ɗauko yunkurin cewa tana so ta inganta wannan abubuwa, wurare sun ma fara ɗaukar daraja. An fara samun wasu wato 'yan manya-manyan 'yan kasuwa suna zuwa suna ganin ya za a yi su sayi filaye domin su gina manya-manyan warehouse, su gina manya-manyan factory da sauransu, saboda mi an samu port. Amma babu abin da aka yi illa gaba fence ɗin gaba ɗaya aka yi, aka sa mata gate, aka zo aka yi commissioning. Tun daga nan aka watsar da komai, ba a ƙara ɗauko shi ba. Arewa babu wani abu da ake so, babu wani abu da ake yi na kawo ci gaba. Ka diba wutan Mambila, ita ma an yi watsi da ita. Lagos kadai tana samun wutar da ya lunka na wasu jihohi daga cikin yankin arewa. Ba mu da wuta, ba mu da wato hanyar ruwa. Ƙasar noma da Allah ya hore muna, wacce ba kuɗi muke yi muke amfani da su ba, muna watarin ɗin wannan shukar. Allah ne yake saukan muna da ruwa daga sama. An samu 'yan ta'adda sun mamaye wannan lamarin, sun hana shi. Ga tsadar rayuwa ta yi yawa, ga yara ba su zuwa makarantu, ilimi ya biya taɓarɓare, ya lalace. Sannan kuma an ɗauko wannan tsari an jibga. Ga mafi akasari, ko in ce dukkanin gwamnonin arewa sun yi implementing ɗin minimum wage ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗi. To ta yaya za su biya wa'annan kuɗaɗen?
Shine
Su kansu gwamnonin itrix ne suka yi. Sun san da cewa da an yi wannan tax reform ɗin, sai su ce gashi mun yi maku, amma kuma tsarin da shugaban ƙasa ya zo da shi ba mu iya mu biya samun kuɗin da za mu biya maku wannan kuɗaɗen.
samun da za mu biya ku.
Da ƙarshe ma wasu daga cikin gwamnoni dole sai sun sallami ma'aikatansu sama da 70% ko da za su iya riƙe gwamnati. Kaga daga nan za a samu wasu ɓargurbin, saboda gwamnonin su ma 'yan siyasa ne, su kan su ba su mai da hankali akan abin da ya dace su lura da shugaban ƙasar. Matukar dai aljihunsu yana samun abin da suke so, ba su damu ba. Amma yanzu da aka ko kawo abin da zai masu illa, abin da suka san da cewa zai mai da su tamkar almajirai, don gwamna sai ya koma goro, gwamna sai ya koma tamkar goro ko abin sayi.
Wallahi duka wannan luxury life ɗin da gwamna yake yi sai ta gagare shi. Gwamna sai ya gagare tafiya da kumbai mota 20. Kaga gwamna kumbai mota 20, mota 30. Diesel ɗin ma government house sai gwamna ya ringa magana akan cewa a kula da waɗannan abubuwa.
Wato wanda za a
So duk lokacin da aka samu irin waɗannan abubuwan, shugaban ƙasar fa ya sani da cewa fa ba shi kaɗai ba ne ɗan Najeriya, ba shi kaɗai ba ne ƙasa. Gwamnoni idan sun taru sun haɗa kansu, wallahi sun fi ƙarfin shugaban ƙasa. Za su iya ɓullo mashi da zagon ƙasan da sai ya ce wayyo Allah kaina. Siyasar shi za ta ruguje. Ba a ma maganar wai tikitin shi ya kai na shekara ta 2027 wai sannan tsige shugaban ƙasa za a yi, tsige shi za a yi kafin shekara ta 2027, saboda abin ya yi tsamari.
Idan abubuwan suka yi zafi kenan kake nufi ko?
Ai abubuwan ma sun riga sun yi zafi.
To amma a cikin doka an ce akwai wasu abubuwa da dama da suke da matuƙar muhimmanci wanda za su kawo kuma ci gaba har ma ga arewacin Najeriya.
Abubuwan da suke da mahimmanci, ci gaban su ba zai zama mai amfani gare mu ba. Idan ka duba al'ummar da muke da su na arewa, ɗan kasuwa zaka samu ɗan kasuwan da yana da jarin miliyan 100, miliyan 50, amma harkokin banki bai ma yadda da su ba, bai amince da su ba. Kaga wannan abun ba zai kawo mashi ci gaba ba. Ana maganar mutanen da suke da corporate affairs, suke da kamfanonin da suke under wato medium and small businesses, wanda wato gaba ɗaya net worth ɗinsu bai wuce miliyan 50 ba, su ba za su biya haraji ba. Mu ɗan kasuwanmu da yake da miliyan 50, miliyan 100, za a ga wani bai ma da corporate account, bai da wani corporate organization ko kuma wani kamfani da ya buɗa, yana da ya tafiyar da abubuwan shi ne a matsayin shi na individual. Kasuwancin ma da yake da shi bai masha rajista ba. To wannan abu babu ta inda zai amfane shi, inda dai abun zai mana illa shi muke gani. Al'ummar mu har yanzu da ake wannan magana, yankunan mu da dama akwai wuraren da ba su da bankuna. Idan ka duba za ka samu local government, duk jiha za ka samu local government biyu ko uku da ba su da ma banki. To wayannan mutanen kullum suna kasuwancin su, suna harkokin su na yau da gobe, ya suke gudanar da shi? Suna transactions din shi irin locally ne wanda muka saba da shi, saboda sun lura da cewa harkokin akwai yaudara da kuma rashin aminci a cikin su. To kamar yadda ka faɗi cewa shawara ga gwamnonin arewa su inganta al'ummar su, a farfado da noma, a tabbatar da cewa ana yin noma wadatacce wanda zai ishe mu mu ci har ya muna yawan da za mu ringa fitar da shi. Sannan kuma gwamnonin arewa su sa doka ga mutanenmu da suke ɗaukar abubuwa suna kaiwa, wato irin abubuwan amfani suna kaiwa ƙasashen kudu, su ba su su zo da kansu su zo su saya, domin mu ƙara samun sauƙin wayannan abubuwan, mu bunƙasa harkokin kasuwancin mu, mu bunƙasa sana'o'in mu, sannan kuma mu bunƙasa abubuwan da za su kawo mana ci gaba. Kamar yanzu gold akwai shi Zamfara, crude oil akwai shi Bauchi da kuma wani yanki na Sokoto.
Bauchi, Sokoto,
Niger suna da ma'adanai, sannan Baro ita ma Niger ce, Niger State ce. Idan aka jawo ruwan nan za a zama muna abu mai amfani. Mambila ga sunan suna da canji na topography, ana iya generating ɗin electricity saboda ana samo ta ne daga canji na waterfall na harkar ruwa. Maiduguri suna da ruwa, suna da kifi, suna da mi, muna da al'umma muna amma mun bari komi ya lalace, an zo an ruguza mu, sai an kai matakin da an zo an talauta arewa ta koma ba ta da komai komai, sannan kuma a zo a ce za a raba ƙasar.
akwai mai.
Ai kaga wannan abu zai mana babba illa.
To Allah ya sauwaƙa. Game da cewa dai lokacin harara za mu baka minti 1 ko 2, kila ba maki akwai wani abu za ka ɗan ƙara wanda yake kila ba maki zai zama dai amfani al'ummar Najeriya ma baki ɗaya.
Malam Aminu, wannan fasalin doka ta ƙasa wanda za ta shiga kamar za mu ce a karatun ta ƙarshe daga majalisar dattawa. To muna kira ga 'yan majalisar dattawa ɗin su saurari abin da 'yan ƙasa suke magana ake. A gaskiya mana Malam Aminu. Na biyu kuma a ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, Malam Aminu, su ma sun kawo wannan ƙorafin akan cewa kamar da na faɗa da farko, a duk wani ma'aikacin gwamnati wanda an ce ana biyan shi kuma an yadda za a biya shi 70,000 a wata. Idan ka buga lissafi kamar na faɗa ɗazu, ya tashi 440,000. To 840,000 nan da ya tashi a shekara, Malam Aminu, a cikin wannan shafi na wannan sabon dokar haraji ta ƙasa wanda ake so ta zama doka, wato kaman duk wanda yake karɓar wannan kuɗin sai ya biya kuɗin haraji.
Ƙwarai.
Akwai abin da ake cewa double taxation kenan. Za a cire haraji a ciki, kamar dai kawai ana ba mutum abu ne da hannun dama kuma an kwashe ta hannun hagu.
Ana hagu.
To dai ba Ba a tsira ba kenan. Na biyu kuma, Malam Aminu, kamar da shi Zalkibilu ya faɗa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad sai da ya kira akan cewa nan lalle malam shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya saurari kukan 'yan ƙasa, ya yi abun da transparency, ya yi abun a demokaradance, ba wai kawai son zuciya, bin al'umma ko kuma bin barandan Turawa na gwajin masu bashi bashi shine ke gaba. Malam Aminu, a yi dubi wannan maganan a sabon kundin haraji ta ƙasa na 2024 wanda suke so ya zama doka, wato bil ɗin a gaban 'yan majalisar dattawa ɗin da idan basira, Malam Aminu.
To Allah ya sauka, Allah sa a duba din. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi Gambo Isa wanda ya jawabi na ƙarshe kusa da ni, kuma sai architect duka Fulo da Lati Yahuza wanda shi ma ya ba ta yi gagarumar gudunmawa a game da wannan doka ta haraji. Da haka malamai muna godiya.
Muna godiya sosai ƙwarai.
Da wadda sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru na shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.